Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na kasuwa. Mun zo muku da laƙani na kasuwa mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancin naka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, ka yi amfani da wannan sirri. Haka zalika ke ma mace, idan kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin. Wannan sirri ne na 'yan kasuwa, dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace. Idan mutum yana so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to mutum ya yi amfani da wannan sirri, in sha Allahu ta'ala mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Kuma dukkan abin da kake sayarwa, yauwa, in dai harkar ka saye da sayarwa ne, ka yi wannan sirrin, za ka ga buɗi harkar kasuwancinka da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, in dai kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, in dai kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, in dai kina so Allah ya miki farin jini na samun jama'a, jama'a su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Kuma dukkan abin da kike sayarwa ko me, in dai harkar ki saye da sayarwa ne, ki wannan sirrin, za ki sha mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, da farko idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin. To da farko ko mace ko namiji, mutum zai samo farar takarda, zai samo tawada, zai samo alƙalami. Idan mutum ya samo farar takarda, ya samo tawada, ya samo alƙalami, kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta shi a cikin farar takarda. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, ke ma haka za ki rubuta a cikin farar takarda. Za ku ga tsakiyan hatimin nan ba a sa komai ba. To mutum zai sa annasu a ciki, annasu, annasu. Ko mace ko namiji mutum zai sa annasu. To idan mutum ya sa annasun nan, to sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to mutum zai ajiye ta sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai alwala. Bayan mutum ya tashi alwala nan, mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a. Bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100.
To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗauko wannan layar da ya yin, sai ya ɗaura ta a saman carbansa. Idan mutum ya ɗaura ta a saman carbansa, to sai ya fara kallon kudu, sai mutum ya kalli kudu. Idan mutum ya kalli kudun nan, to sai ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to ko mace ko namiji, sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda." Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa kwastomomi ciniki ya yi ta zuwa mun gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ko mace ko namiji, sai mutum ya yi wuridin wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ya kalli yamma, ya kalli kudu, sai ya wuridinsa 300. Sai ya kalli yamma, sai ya 300, ya kalli arewa ya 300. Sannan sai ya kalli gabar shi ma sai ya 300. To haka ake yin sa kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi guda uku manya, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yayi wannan sirrin, mutum zai ga yadda Allah zai masa buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, insha Allah ta'ala. To 'yan uwa, kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah. Ita kuma wannan layar za a je jikin randa da ƙasa ya toni rami, sai a binne ta insha Allah ta'ala. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa da ya shi, mutum zai ga buɗi da yardar Allah. 'Yan uwa, bisalam.